Gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda fa baya taba zama sauke mu raba. Shiri ne bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka Allah ka sada mu da shi, dukkanin abinki kuma Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiyan mu da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya da su lafiya. Maza da mata masu buƙatar aure Allah ya ba su mata na gari da mazaje na gari. Masu buƙatar ƙari kuma inda alheri Allah ya tabbatar musu, in babu alheri kuma Allah ya musanya musu da mafi alkhairi. Kin kan yayi daɗi. To wani sauraro, Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Bauchi, yan Maiduguri jiya Al'amin.
Na'am.
A makotan namu sun ce su ma suna nan tsaye sun yi fakare suna ji.
Gaskiya ne, su ma a ringa ratsa ta cikin.
Gaskiya to an musu ratse. Eh, ga mu yau dai Allah ya kawo mu, barka da zuwa Al'amin.
Masha Allah, barka da aiki.
To Farida, barka da shigowa.
Barkan mu dai masu sauraro, fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Ta Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin.
Kamar yadda aka sani, wato jiya mun yi baki wanda suka shigo muka tattauna akan abubuwan da suka shafi harkar kula da abin da ko ce korewa na abin da ya shafi sace-sacen waya da sauran aikata miyagun ayyuka.
Haka.
Wanda kuma sun daɗe suna ta fafutuka don ganin wannan abubuwa tare da jami'an tsaro an.
An tabbatar da an samu sauƙi, kuma kowa da yake jihar Kano, alhamdulillah, an tabbatar an samu sauƙin wannan ɓangaren.
Gaskiya ne.
To abin da nake so mu tattauna a nan shine, wato irin waɗannan ƙungiyoyi da ake samu a unguwanni na sa kai da wasu wanda suka jibanci 'yan bijilanti da sauran masu taimakawa unguwanni, ana samun matsaloli gaskiya nan da can.
Gaskiya ne.
Kuma har yanzu akwai unguwannin da ba su karɓi irin waɗannan abubuwan ba. Za ka ga unguwanni ne da ya kamata a ce suna da waɗannan, ba wai ce aka ce su ne za su kare ku ba, amma akwai abubuwan da su za su iya kawowa na ci gaba a waɗannan unguwannin naku.
Musamman ma sababbin unguwanni.
Yawwa, to amma sai kaga cewa wani lokacin su abin da suke kuka shine ba ta suka ce sai an dinka ba da kuɗi ko wani abu, a'a, unguwannin da zaka suna da masu kuɗi su neman musu kayan aiki.
Haka.
Ka gane irin abin da za su dan Yawwa, su rinka kula su, suna nuna cewa
Su ringa kula su.
A san da su.
An san da su.
Gaskiya ne.
Akwai mutumin da na gani wallahi a unguwar, shi kadai in kaga abubuwan da yake wa irin waɗannan mutanen, abin zai baka mamaki. Kuma baka isa ka ratsa unguwar ba. Akwai matar da aka ɗauka ba ta da lafiya, daga nan unguwar aka ɗauke ta za a kai ta asibiti, amma ka san mamakin da zai baka mamaki, aka rinka tsaya wani gate gate kamar ka je barikin sojoji ko ta 'yan sanda.
Kuma taimakon kai da kai.
Ana tsayawa ana bincike, ana duba wai daga ina kake ma, har wani ma motar ma to ashe suna da gaskiya, ba su taɓa ganin motar ba a unguwar. Sai da suka yi ta bin diddigi aka koma aka asibitin fa za a kai ta, sai daga baya aka zo aka wannan. To ita kanta matar da aka ɗauka din za a je asibitin da ita, ita kanta ta san cewa a unguwar da take ta san ta samu unguwa ingantacciya.
Tana da tsaro, gaskiya gaskiya.
Amma za ka gama abin mamaki shine wasu lokutan za ka ga babu su a unguwanni, ko kuma ka ga cewa ba a yi a tsari. Sai ka ga wani lokacin ma ka ga irin ina irin masu sace-sacen nan, sai ka ga wasu ne yan unguwa.
Eh, ana irin Kura da fatar akwai.
Akwai unguwar da na je ma ba kama suna da haka. Ta ce kullum sai su zo su musu sace-sace, in an yi magana su ce wasu yan wannan ne, yan sintiri. Sai ce sintiri suke a gida suna kwashe mana kaya.
Yan sintiri ne.
Kai magana ka ce yan sintiri ne.
Sintirin ayi kala kala.
To in ba sintiri ba me suke yi?
Ta ce na kasa gane Na kasa gane yan sintiri da yan wannan, kuma za a taho da irin waɗanda aka san cewa gogaggu ne a harkar ɗauke-ɗauken kayan mutane, amma sai ka ji an ce wai yan sintiri.
Hasbunallah. Kuma dama irin wannan abun.
To sintirin me ne?
To gashi nan kin ji wani iri ne sintir.
To.
Kuma dama abin da ya kamata yawanci su irin wa'annan unguwannin wanda suke ma sababbi, wani lokaci za ki ga ana samun ƙarancin irin wa'annan masu kula da unguwar da daddare. To wani lokacin yakan bayuwa da cewa kowa bai san kowa ba yadda ya kamata, tunda duk unguwa ce ta baki, ka zo na zo. In ma akwai mazauna unguwar, idan ma misali za su fito irin wannan sintirin da daddare, kai da ka tare sabo ba su san ka ba, kai ma baka san su ba.
Haka.
To watakila idan wani abu ya faru na saɓani, suka yi maka wani abu ko kai musu wani abu, daga ƙarshe sai ki ga ana zuwa ana jin kunya, kuma kowa akan gaske sai al'amarin. To kuma sannan akwai wani ɓangare kuma zaki ga cewa yawanci su ma waɗanda ake yi domin su ɗin, tunda dai ai Farida, yanzu in kina gida a kwance, mu muna ta zagaye gari cikin dare, ai muna yi wa kanmu ne, muna yi muku.
Haka ne.
Saboda me? Ai zaka san su waye a cikin unguwarka na shige da fice. Sannan idan ka ga mutum kamar yadda ta yi magana wannan motar da ta kumar lafiya, dole idan bakon abu ya shigo zaka gani.
Sosai.
To akan samu matsaloli daga wani lokaci daga su manyan unguwannin da ba sa juyawa su kalla su kula ku. Amma idan kuka yi dace, an je akan gabar waɗanda suke kula irin wannan al'amari, to za ku ga unguwarku ta samu sauƙi, ta samu tsaro, ta samu kuma abin da ake so. Ko da rana mutum zai wuce, kai ko yara ƙanana idan suka ga mutum da rana ba su yarda da shi ba, za su yi ƙoƙarin kiran manya su gani.
Shi yasa ya kamata irin wannan unguwannin ya zama na akwai kwamiti kenan ko?
Haka iki. To ai dole yanzu a Jafari da kowa ya zama gida-gida.
Haka.
Idan haka yake, ai kowa ya zama gida-gida. Saboda me? Idan ka bar gidanka ka ce bako ne zai rufe maka ƙofa, ai ka zo da ganganci.
Gaskiya. Babban bai sosai ma.
Ka zo da ganganci. Amma idan ka san su wane ne kuma a cikin gidanka, kuma kai ne last person da zaka rufe ƙofar gida, sai ka tabbatar da kowa yana ciki. Duk lokacin da bako ya zo zai shiga gidan nan, to dole sai ya kwankwasa, kin ga an san da zuwansa. To amma mu mutanen mu muna tafiya ne a wata irin abu, maimakon mu zo mu taru mu taimaka wa junan namu,
A baibai.
Sai abu ya faru.
Ai sai ki je ai ya ce kai, to mu muna da kuɗi ne, ba su ne masu kuɗin ba suka je suka yi kwanciya suka Mu muna da kaza ne, mu muna da kaza ne.
To, ka gani.
Kuma wallahi taimakon juna ne. Sannan idan ma wani abu ya faru wanda ba a so na Allah ya kiyaye, da wanda aka yi maɗin.
Ba za su zarge ku ku 'yan unguwa ba.
Sosai kuwa.
Kin fahimci abin da nake magana? Ba za su zarge ku ku 'yan unguwa ba, saboda me? Sun san kuna yin iya bakin ƙoƙarin ku wajen kare mutuncin tsaron wannan unguwa.
Sosai.
To wallahi ana samun akasi, gaskiyar magana, na wajen rashin saka hannun masu akwai a irin waɗannan unguwannin. Amma duk inda aka samu waɗanda suke kulawa, kamar yadda na faɗa, Maman Buhaisa, to za ki ga unguwar ke da kanki za ki ji daɗin zama a cikinta, za ki sha'awa.
Haka.
Yanzu akwai unguwannin da in ka je zaka ga a alamun unguwan, a unguwan zaka kamar dan office ko dan dai wani wuri an raba, zaka ga office ne na security.
Haka.
Sosai.
Kowane gida ana cajin su, sun haɗa kai, an yi zama, an fahimci juna.
To ai aikin ba zai isa ka ce jami'an tsaro su za su yi maka wannan aikin.
To ai menene tsaron ne? Su ma fa jami'an nan fa, Hajiya Asma'u, da 'ya'yansu fa da matansu fa mutane ne fa su ma.
Shi ne a ce su ba za su yi bacci ba ko ba za su yi rayuwa ba su kwanta ba.
Gaban su na faɗuwa kuma suna samun ƙwarin gwiwa, kamar yadda kai za ka yi, ni zan yi, ke zaki, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ai ba wanda baya son kwanciyar hankali.
Sosai.
Na gaya miki inda da ake samun akasi, in aka samu manyan unguwa suka kula ku, to wallahi za a samu sauƙi da zaman lafiya. Amma idan aka ce ta tafi barkatai kara zube, to ai kuma sai abin da ko gani. Da rana ma tsatsallaka mutane gidaje ake a wasu unguwanni.
Subhanallah.
Eh, da ranar Allah. Saboda me? Saboda su kansu ba su san kansu gaba ɗaya ba, ba kuma su zo sun yi forming wani kwamiti da zai zo ya sa su samu damar a tsarkake unguwarsu ba.
Kuma bakin cikin, ka gane, wasu daga ciki kuma zaka ga cewa idan an zo an yi kwamitin kuma sai kaga suna kyarar wannan abin da aka yi, bayan kuma abu ne wanda zai kawo ci gaba.
Na'am. Suna zargin su ba.
To ai abin da ke faruwa, ya kamata idan dai an yi kwamiti ko a wani irin unguwa ne, ya kamata masu zama a gidaje, magidanta da matan gida duka, ai abun ana bukatan haɗin kai ne na kowa da kowa.
Na'am. Haka. Gaskiya ne.
Ya kamata a ba da haɗin kai, duk wanda aka kama yana da laifi, ko a cikin gidanka ne, in so samu ko ɗanka ne na cikin ka ya aikata abin da ba daidai ba, to ka zakulo shi ka miƙa shi.
Gaskiya.
Saboda inda ake fara samun matsala kenan. Idan dai zaka ce wani naka ko wanda ka sani zai yi laifi ka lulluɓe shi, to gobe ma zai ƙara.
A to ai ka addabi kowa.
Amma in ka rufe idonka ka miƙa shi wa hukuma, to wanda yake kusa da kai ma inda mai laifi, shi ma zai sha jinin jikin shi.
Gaskiya.
Saboda ki ga yanzu yawanci za ki ga rigingimu ake ta yi da su.
Sosai ma.
Za ki ga ana ta faman rigima irin sai ka ga kamar jiya aikin ga akwai wani bayani da suka yi mana, suka ce lokacin da suka fara yaƙi da yadda za a yi a daina kwacen waya da abubuwa, suka ɗauko matasa waɗanda suke ganin cewa daidai da su ne waɗanda za su yi aiki tare da su, sai ya zamana cewa an razana su, sun zama barazana. Ka gane, irin sai a je ba kwanan kun tafi aikin, sai a samu mahaifiyarka, sai a samu kaninka, sai a samu yayanka, a ce sai an yi kaza, irin ana ta razana su ɗin, a ce sai an wa iyayensu kaza.
A dai karya musu gwiwa.
Eh, musamman unguwannin da suke da fitintunu, tunda sun san tun za ku tare wannan unguwa ba ku bari a yi fitina ba, to za ka ga waɗanda suke da fitintunun kuma suna razana waɗanda suke ƙoƙarin su yi aikin, shi ma wani ƙalubale ne za ka ga yana faruwa.
Mai girma, domin idan kika duba duk unguwannin da ba su da irin waɗannan zaratan da za su ba su taimako wajen kariyar security, za ki ga irin waɗannan masu kai farmakin ma ai sun fi rena su.
Ƙwarai.
Wallahi sun fi rena su.
Haka ne.
Saboda me? Idan kuka shigo kuku 10 misali ko sama da haka, kuka ga kawai duk inda kuka kalla gudu ake radadadadada kamar tumaki, to ai dole ai abin da ba a so, sai abin da suka ga dama su bar gurin. Amma idan suka shigo su 10 ko 20, su ga mutum biyar, shida ko bakwai ma za su iya tarar su kafin wasu su kawo ɗauki. Taron tsaye da Allah, ko za su shigo sai an kwambi.
Sosai.
Sai an kwambi, gaskiyar magana. Kuma wallahi kamar yadda kika yi magana cewa ko ita fa hukuma ita kadai ba dama a ce ta yi wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
Saboda akwai bambancin su da waɗanda suke masu tsaron cikin unguwanni. Yanzu misali zan baki, kamar ni a ce yanzu a unguwanmu idan akwai wani takadari, ai dole za a ce na san inda yake.
Haka ne.
Idan akwai wani mai ɗauke-ɗauke misali, bari ma ba mu da shi, dole zan san a inda yake.
Eh, haka.
Idan wani mafaɗaci ne mai yin daba da makami, zan san a inda yake. To abin da yake faruwa shine, maimakon a saka ni a cikin wannan harkar da shiga, duk wanda na san iya wannan abun za mu bi shi da nasiha. In muka bi shi da nasiha, daga baya watakila ma mu jawo shi cikin mu. To amma idan ya kasance cewa ku 'yan unguwa ba kwa shiga cikin irin wannan al'amarin da za ku taimaka, na rantsi da Allah, ba division na 'yan sanda ba, ko bariki aka aje muku ba za ku zauna daidai ba.
Sosai kuwa.
Dole sai kun shiga ciki ku 'yan unguwa.
Haka ne.
Saboda wai na dan sanda da za a kawo maka ko mopol kowa ne da za a kawo maka, ai shi ba unguwarsu bace ba, anan ya rayu ba.
Haka ne.
Shi aiki ne ya kawo shi wannan gurin. Ko ba haka ba? Dole ku ba bai san abin da ku kuka sani ba. Amma idan kuka shiga kuka taimaka kanku, lokacin da za a tambaye ki, za ki ga ma 'yan sandan suna kwance suna bacci.
Haka ne. Akwai kuma kasan wuraren da ba su maganan da kake na yan unguwa akan ai aiki ba na masu tsaro ba ne kawai, kuma ya kamata ku ba da naku gudunmuwa. Akwai wa'anda Yaya zan yi ma bayani ne? Akwai waɗanda kuma su 'yan unguwan sun san masu laifin, amma kuma su suke ɓoye su.
Eh, wannan soyayya ce ta asara a dawon da an hawa tunanin soyayyar asara ce.
So kana ji, akwai wanda ma zaka ga ma'aikaci ne shi a unguwan, yana so ya kawo gyara, ko irin yana so dai a zo a yi abin da dai ya kamata, a dan cicciro yara da suke dan tada hankalin mutane a unguwa.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ji an ce, sai ka ji yana cewa ba ka je ka kama su ba ne, duk a zo a daddame ka ana maka layi. To kaga an kashe wa mutum gwiwa shi wanda yake so ya ba da taimakon.
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata mutane su gane cewa wannan abun fa da ake domin zaman lafiyan kowa da kowa ne.
Kuma idan ba a yin irin wannan abin, ya za a yi ma a zauna lafiya?
To, fi sabilillahi.
Farida, yawanci za ki ga cewa idan har nan yan unguwar da nan yan unguwar sun san cewa za su haɗu a yi wani abu, a yi wani team, duk fa aikin da ke gani ya ci gaba a rayuwar duniya teamwork ne.
Gaskiya ne.
Ai, sai an haɗa kafaɗa da kafaɗa, a haɗa da yanzu ba shiri muke yi ba, ai ba ni kaɗai nake ba. Ga ki, ga Al'amin, ga ni,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ga masu sauraro kuma suna biye da mu, suna jin abin da muke tare.
Haka yake.
Wataƙila abin da zan ɗauko in yi bayani sai ka fi ni buɗewa, sai kin fi ni fusgowa. To duk irin waɗannan abubuwan ne in aka taru, to haka yake duk aikin da ka sani na duniya, idan aka taru aka far masa aka hau kansa sai ya fi tafiya.
Da haka Bahaushe ce ai hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Amma baya da za a yi to kaga baya ɗaukar jinka.
Haka ne.
Baya ɗaukar jinka da gaske.
Sai ake cewa wai miya menene maganin kaza?
Eh, hannu da yawa.
Hannu da yawa maganin kazamar miya.
Haka yake, kuma gaskiya ne.
Ka gane, amma za ta yi zaki sai ka kau, sai dai a samu wata bata wanke hannu, wata ta dawo daga bayan gari.
In ta ji mai kenan.
Wata da ka gane irin abin to, amma zaka ga cewa yawanci mu haɗa kai, mu haɗa, zaka ga ƙabilu, zaka ga mabambanta da suke a zaune. Wallahi duk abin da aka kawo, in dai sun san na ci gaban su ne ko wani abu, zai baka mamaki. Akwai wanda yake gaya min a cikin kasuwannin nan namu na jihar Ra, yake ce min ana haɗa kuɗi da ake bawa masu gadi.
Haka.
Ya ce amma kin san abin da zai baki mamaki shine ce idan aka zo, duk sanda za a zo irin mutanenmu a Hausawa, ya ce idan aka zo kansa an dinka rigima.
Wayo.
Wani ma akwai wanda ya ce mashi Allah zai saka mai.
Allah
Shi kawai Allah ne yake masa gadin kasuwa. Wai shago.
Eh, gaskiya ya faɗa. Allah ne yake masa.
Aka ce Allah ne yake maka gadi, ai dama ba a ce wani ne yake maka gadi ba, amma su da suke zama din suke tarewa, ko wani abu zai taso, ko yanayin gobara, ko wani abu na rayuwa da zai iya tasowa.
To Allah masa gadi a maman Bahaisa. Eh, Allah ne yake masa gadi.
Shi wallahi wannan karɓar kuɗin Allah ya saka masa.
To amma me yasa bai kwanta a gida ya ki fitowa ba, Allah ya kai masa kuɗin gida?
Ki ji fa yace abin ya taba shi, ce ya bata masa da kuma babban mutum, kuma kuɗin nan ya fi ƙarfin sa da tun daga
Saboda kawai yana jin zafin wannan kuɗin da yake bayarwa.
Mun kasa gane, duk lokacin da aka ce ba da wani contribution shi kenan, ko ₦5 ce aka ce za a ba da, ko ₦50 akan taimako, ku taimaka kanku ko a taimaka wa da shi kenan, wani daga rana ka dora mai masifa da bala'i.
Kuma wallahi wallahi wannan al'amarin da ake magana, maman Buhaisa, daga nan zuwa shekara 20, in dai wanda duk ya tsawon kwana, Allah idan ba a gyara ba za a yi dana sai. Saboda ki kalla ki gani, kashi 2 bisa 3 na wasu, musamman 'ya'yan talaka ƙanana, babu zuwa makaranta. Idan kuma ana zuwa makaranta, za ki ga mu iyayen mu talakawan, za ki ga ba ma kula da karatun mu, shiga makarantun mu ga abubuwan da ake yi, ake koya 'ya'yanmu. Sannan kuma za ki ga ƙaramin yaro dan shekara 10 zuwa ƙasa ko zuwa sama, mutumin da bai iya yin wanka da kan kansa ba, shine zaka tura shi neman kuɗi, shine zaki gan shi bakin titi tsallake tsallake nan, zaki ga haba malam, yara ƙanana ƙanana.
Kwamitin da aka ji ana na PCRC, gashi nan na yan constabulary, ai duk an kirkire su ne saboda su taimaka.
Haka. Gaskiya ne.
Saboda su jami'an tsaron in kace za su yi wani abu, su nawa ne da za su yi lungu? Kuka san lungu, cikin lungu unguwarku kun san masu aikata laifi, kun san masu wanda suke hana ku sakat a unguwa.
Kowa ya san kowa.
Kowa ya san kowa.
Gaskiya.
To ku za ku yi wa kanku maganin abin da ya kamata.
Wannan shine dai gaskiyar abin da ya fi dacewa idan har ana da buƙatar a zauna lafiya din. Kamar zancen nan da nake gaya miki na ɗazu, Hajiya Farida.
Na'am.
Wallahi duk wanda ya daka tabado sai ruwa ya cinye shi.
Tofa.
Allah, duk an sa igiyar zato an ɗaure kowa, kuma kowa ya ɗaure kansa da ita.
Haka ne.
Idan ka ƙi ka farka, ka yi haƙuri da wahala dan ka tallafa wanda yake na ƙasa shi ya zama mutum, Allah za a yi ragas gaba ɗaya. Kai baka more mata ba, shi kuma bai taso ya more mata ba. Misali, ai muna ganin yara ƙanana waɗanda ba sa zuwa makaranta.
Sosai ma.
Muna ganin su da yawa.
Sosai ma.
To kuma zaki gani a unguwanni, zaki ga yaran nan fa su suna da iyaye, ba haka kawai suke ba. A wannan unguwar kuma akwai masu hannu da shuni.
Haka ne.
Akwai sarakai, akwai wanda duk za su iya yin al'amari na taimako. Maimakon a zo a shiga gaba ɗaya a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Bar wai ganin Shi ɗa idan aka ce ɗanki ne, to ni a nawa tunanin lokacin yana cikin mahaifiyarsa kenan yake nata, amma idan ya fito, to sai wanda Allah ya kaddara zai mora.
Kowa da rawan da zai iya taka.
To ya kamata kowa ya kalle shi, ya tallafa masa, ya taimaka masa, saboda duk In ya taso a mutumin kirki, a mai ilimi, a wayanda za su amfana, ba za ka san adadinsu ba.
Sosai kuwa.
Idan baka gane ba, ka duba kai abin da ka sani na ilimi da tunani da kake yi na rayuwa, kai ka kirkire shi ko wasu ne suka koya maka?
Ai da duk abin da kaga ka iya ma koya kai.
Da haka yake to.
Ai ka san akan magana da kake na, ka san abin da ya karanci kenan yanzu a al'umma.
To.
Kace da in yana cikin mahaifiya In ya fito To Yanzu hakan bai karanci ba?
Shine nata. Ai na kowa da kowa ne. Allah shi san wanda zai more shi. Eh, to me yasa ya ƙarancin? Saboda kenan
Da zai fito still uwan tana cewa a ciki tana ɗaukan shi kaman a cikin nata ne, nata ne kadai, eh, nata ne ita kaɗai.
Hasbunallah.
Yanzu kaga akwai unguwar da na sani ita ma akan irin wannan abin su tattaro yaro ne wasan guda biyu suka fitine su.
Haka.
Su ne sace-sace. Su duk abin da ka sani akwai matar ta ce wallahi gaba ɗaya kusan akuyoyinta su suka ɗauke mata su.
Hasbunallah.
Kuma abin da zai baka mamaki, kiri-kiri suke nuna harkar abin, kuma sai su ta cewa ai su an takura wa 'ya'yansu, su an yi wa 'ya'yansu sharri, an yi wa da aka zo, bari ka jima, da suka zo aka yaran sun ɗauki akuya.
San su ake na gaya
Akwai yaron da ya gani ya ce su wane da wane ne suka ɗauki akuya. Da aka zo aka rinka rigima, aka ce ai musu sharri, an yi waye. Ana zuwa police station aka ce ku sharri aka yi, suka ce sun ɗauka. A gaban iyayen suka faɗa da sun yi
Subhanallah.
Suka amsa
kace kace, eh, da sun yi kace kace suka ce sun ɗauka. Aka ce a ina kuka je kuka yi? Suka faɗi inda suka je suka wannan ɗan akuya. Kaza wannan bata isa ta yi motsi a unguwa ba sai sun ɗauke ta. Duk wani mai kiwo a unguwa wallahi tsoron su yake ji.
To kin san me yasa?
Wai wai ka san ma abin da zai baka mamaki, Al'amin?
Ba tsoron su ya kamata Na'am.
Masallacin Juma'a fa aka je, tare suka bada mai cajin waya fa anan fa suka tafi aje wayoyin mutane, suka tafi, da suka tafi suka tabbatar an tafi masallaci.
Haka.
Sai suka dawo suka buɗe shagon nan a kwanciyar hankali, suka fasa, suka ɗebe wayoyi, sai suka tafi, ba su ƙara dawo sai suka wajen wata nawa tukunna suka da sun dawo. Aka ce za a tada zance, ai rigima, wai ai an wa ƴaƴansu sharra, an yi waye, an yi waye.
To kaji ko? Kaji irin maganganun.
Kuma ƙarshe sai da aka ga waya guda ɗaya irin wadda aka ajiye ana.
To.
To duk irin wannan ya za a yi mutane wanda suke kwamiti su iya kundin bala? su ji suna son su yi gyara daga gida ma ba ku gyara ba, sai mun gyara, musamman mu mata da muke da son ƴaƴanmu, ba mu san laifin su.
To gyara ba zai ba kenan. Gyara ba
An zo gurin. An zo gurin.
Wai Ali ya ga Ali.
Eh, an zo gurin yanzu nan ta tunzura ka je police station. Ka kai ƙarar maƙwabcinka.
Asma'u ta ga Farida ba an zo gurin.
To amma dai duk da haka wallahi gyara kayan katifa ya zama sauke maraba. Duk wanda zai yi tunanin gaba, kamar yadda nake faɗa, ai duk duniya shi su iyaye sukan ce musu Allah ya raya musu 'ya'yansu ne.
Haka ne.
Su kuma 'ya'yan nan kullum cewa suke Allah ya raba su da iyayensu lafiya.
Haka ne.
Kai kana so su rayu, su suna so ka mutu. To haka ne mana, kafin ka zo mutuwar to ka tabbatar da ka bar su a hannu na gari ingantacce. Ko makwabcinka zai iya kula ma da 'ya'yanka, zaka iya kula da nasa. Dan uwanka zai iya kula ma da 'ya'yanka, zaka iya kula mai da nasa. Amma akan samu akasi a gurin ku mata da suke saka a wani lokacin ba su suke haddasa gaba tsakanin dan uwa da dan uwa ba.
Ana nan. A gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ka ga da ka taso kana da yan uwanka cikin mutunci, fara da farin ciki, tana shigowa ba a ci Talata da Laraba ba, kaji ana karka ƙara zuwa gidana.
Wasu matan.
Eh, dama na ce duk gaba ɗaya. Wane ne, wane ne? Eh, ai ba dama a ce gaba ɗaya, amma dai abin da yawa shi ake yawan faɗa. Kai kuma haka kawai gaso rogo da an zo an karanta maka abu ba wani lissafi, kawai sai ka ja tsumman zuciya kai fu ka tafi gurin hukuma. Wanda ma fa je gurin hukumar shine da sauran hankali.
Haka.
In ba ƙofar gidanka ya zo da taɓarya ba.
aka samu mai Kaga irin matsalolin da ake samu kenan. Ya za a yi? Kaga makwabcinka yana tsoron tsawata ma ɗanka saboda bai san me zai biyo baya ba.
Haka. Cin mutunci.
Yawa zai ga ɗanka ya abin da ba daidai ba, kai faɗa zai ga yara suna yi, zai ce ba ruwa na, ba ruwa na, a zuwa ɗaga man hankali daga baya.
La haula wala quwwata. Kuma wallahi sai mutane sun kau da wannan, sai su masu gari sun kau da wannan. Su ma'ana ina nufin waɗanda suke da faɗa aji a kowace unguwa ba a rasa su ba, don kowace unguwa za a samu wanda yake da faɗa aji. In ba haka ba kuwa to wallahi tallahi muna da sauran kallo, muna da sauran tsallan baɗake fa, ina ga miki a cikin wannan harkoki.
Sosai kuwa.
Sai dai fatan Allah ya shirya mana Amin.
To Allah ya sa mu dace. Bari ba sauraro dama mu ji su wani ƙoƙari suke ganin sun haɗa wannan kwamiti don ganin cewa an samu tsaro a yankunan su.
Gaskiya ne.
A 08066200885 za mu haɗu gaba ɗaya, 08066200885 ko 080 ta turo da sako kenan, 07052530029, 07052530029 ita ce turo da sako. Na'am, bari mu je Al'amin daga mana.
To ga wasu nan suna ta shigowa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mama, barka da aiki da Baba Aminu da Anti Farida.
To muna godiya, wa ke magana?
Kana tare da jakadiyar Baby na Mariya Muhammad Gano Ƙofar Arewa.
Barka da shigowa wannan rayuwa.
Jakadiya.
Yawwa. Na an barka ku da aiki.
Yawwa.
Gaskiya abin da kuka faɗa daidai ne, sakamakon za ku gani ai idan dai ana so rayuwa ta ci gaba, ai wani sai da wani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma kwanaki na gaskiya nan unguwar ta Ƙofar Arewa akwai wani wanda suka yi kwamiti na haɗin kai, idan dare ya yi za su dinka zagaye a unguwa suna ga me yake faruwa.
Haka.
To kaga irin wannan kwamiti idan ana yin sa, ai shi ma yana kawo haɗin kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yana kan kuma da barna.
Gaskiya ne.
Mutane su gane gaskiya wani sai da wani.
To Allah ya sa mu dace. Duk da Duk da kamar yadda wato Al'amin muke magana shine akwai wasu kwamitocin da zaka ga cewa kuma a wasu unguwannin sun zama barazana ga mutanen unguwannin, zaka ga
To muna godiya.
Riga da faɗa. Masu fakewa da su karsana.
yawwa masu fakewa ana harbin Karsana. Zaka ga cewa sun fitini unguwar, kaga suna wulaƙanta matasan unguwar.
Gaskiya ne.
Ko kuma kaga irin sun ɗauki doka a hannunsu, in kaga irin dukan da suke musu da irin abubuwan da suke musu, kai abin sai ya baka mamaki.
Ta bakin gayu, Maman Buhari. Na ce ta bakin gayu.
Don ko a lahira wannan tumurmusar da ake musu, ko a lahira aka tumurmushe ka haka ka san cewa baka je daidai ba.
Wani sanadin samaki.
Eh, wani zaka ga akwai wanda suka rasa, wani ga an karya masa kafa. Akwai kwanaki can wasu abu da suka taɓa faruwa sai da aka tsaya tsayin daka akan irin wannan. Za ga wani wannan ne da susel. Kaji haka kawai yan sanda sun gama tare
An yi wa mutum ligitsa miƙa shi wa hukuma.
Haka.
Su ɗauki mataki. Duk da haka kin san akwai waɗanda suke abu mai kyau, akwai wanda ba sa yi, sai dai ku yi haƙuri.
Ni a tunanina wannan yana faruwa ne saboda dalilai guda biyu.
Na'am.
Dalili abin da nake fahimta ta farko shine rashin orientation.
Na sanin aikin ma ba na sanin.
Gaskiya ne.
A wayar musu da kai su san darajar mutum, ba kamar abin nan mai ake cewa, ba kamar maciji ba ne da ka gan shi ka kama duka. Ba irin haka ba ne. Sannan kuma abu na biyu sai irin dan wani dan dabi da ya dan faru, dama ina jin haushin ki Farida.
Haka ne.
Kuma kina yawo ina yawo. Kin gane, na rasa inda za a yi cin wani kawai.
Sai gashi ka zo a kwamiti.
Sai ke yau na zo a kwamiti, ke kuma kin biyo dare.
Eh, kaga tunda ka zo a kwamiti, kaga sai abin da hali yake nan.
Na ma kike in zuga na kusa da in ce kwaɗe ta.
Eh, gaskiya.
Eh, sai a rigargaje. To duk irin wa'annan abubuwan in ba a kau da su ba.
Kuma wato Baba Aminu, ka gane?
Na'am.
Yanda ake yin kwamiti in nan yanzu ya kamata a dinga bashi ƙarfi sosai. Sai ka ji an ce maka akwai kwamiti a anguwa, amma sai a shekara ma ba a yi zama ba.
Gaskiya ne. Ai abin da yasa
Ko kuma sai su rabu da yan yare yaran yan kuci bani na cikin kwamitin, su ta harƙalla su ta da sai an je sun ebo wani laifin ko wani abu, sai ga gwamnatin ya zo, "Oh, ni ne shugaban kwamiti, ni ne kwamandan kwamiti." Haka zaka je na cewa bayan bai ma san me ake yi ba. Ko kuma in wata kasuwar buƙatar sa ta taso, irin kamar yadda kin yi magana, zaki ga cewa yana jin haushin baban yaro ko kuma kaza, sai su haɗu da kwamitin nan su nuna cewa wa'annan wannan ai saboda ai aikin nan za su yi kaza. Ya kamata mu ji tsoron Allah ko na ɓangare.
Kowa isa gaskiya.
Kowa isa gaskiya a wannan, ba ta ka ce ka ayu ba, amma in za a yi, a yi shi akan tsari. Sannan wanda suke kakkafawa
ɗaya kuma.
To masu kira suna ta shiga.
Sannan mutanen unguwa rinka ba da haɗin kai
Ga wasu sun shigo. Assalamu alaikum.
Assalamu
Wa alaikum salam.
To alhamdulillah, Malam Aminu tare da Hajiya Sama'u da 'yar uwa abokiyar aiki Usman Rigafa da ni akan layi.
Eh, yau ma ka riga mazan zuwa. Na'am.
Gaskiya ne. A na ji abubuwan da kuke tattaunawa a kai, hakika dai ni ɓangaren da suka ba gaskiya ɓangaren yan bijilanci.
Na'am.
Saboda gaskiya suna ƙoƙari, za a ga duba shi ba wani albashi ake biyan su ba, amma sun hana idan su bacci.
Gaskiya.
Suna zagayawa a gari suna taimakawa al'umma, don mu kanmu akwai lokacin da a nan garin a wata shekara aka sha barayi suka dinga shigowa suna sata wa mutane mashina, wallahi yan bijilanti suka tashi a tsaye.
Haka.
Wallahi sai da suka yi maganin a barayin nan kwata-kwata ma aka daina jin duriyar su. Sannan ana shigowa ana dan sassatan mana kayan transformer, dukkanin su suka ba da gudunmawa. Hakika da yan bijilanti na ko ina ina yaba musu, dan ni gaskiya da wani babba ne a ƙasar nan da sai na ware musu albashi mai tsoka.
To riga fada a yi musu addu'a.
Riga fada da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Ai dama Suna da ƙoƙarin fiye da yadda ake tunani.
Eh, gaskiya.
Tunda ai idan kika kalla, tunda ake maganar tsaron cikin unguwa, har ma ana magana kiga suna da office, ai wannan akwai kulawar 'yan unguwa.
Sosai.
Kuma ana sa ilimi a cikin wannan al'amarin. Kuma duk inda ka san da akwai su, in dai za a cire son zuciya, a cire cewa bari mu ramuwar gayya, duk unguwar da kika shiga sai kin ga ana zaman lafiya saboda irin ƙoƙari da vigilante ɗin nan suke yi.
Haka ne, kuma akwai masu yin aikin tsakani da Allah.
Suna da yawa kuma a cikin su wanda ba dan a bashi ba, amma dai dama ai abun dubawa ne.
Haka ne.
Kai kana kwance a gida ka daga hanci sama, bari da kana shakar iskar Allah, shi kuma ya fito iya ta sintiri, yana fa da bacci, yana da yunwa, yana da nasa bukatun wanda shi suka shafa.
Bai son hutawa.
Sai ya kasance cewa bukatan ₦5,000 in ta taso masa ba za a yi masa ba.
Gaskiya.
Kuma
Wanda windon gidan kaman ka buɗe ƙarfe 3 dare zaka ga an hasko toci.
To kin ga kuwa ai ya kamata a ce ana kula da su. Su kuma ragowar waɗanda zaki gani kamar yan bijirarru haka na cikin unguwa. Su wani lokaci abu guda biyu akan yi kara saboda iyayensu, karar kuma mara amfani.
Sosai.
Kin san me yasa ta zama mara amfani?
A'a.
Saboda koyan da na baya yake yi. Duk lokaci yanzu idan yaro yana son ka a rayuwar duniya, duk abin da kake yi sai ya kwaikwaya, ko tafiya ko magana, duk abin da kake sai ya kwaikwaya. Wannan gaskiya ne, sai dai in baya ƙaunar ka. In baya ƙaunar ka dama da ka to za ga ya ruga wajen ƙofar gidansu da gudu, ko ba haka ba? Ai to akwai abin da kake yi masa. To matsalar da ake samu din, kamar yadda muka yi magana a baya, shine su 'yan unguwa su ne suka san ciwon unguwarsu.
Haka ne.
Su suka san ya za a yi wa unguwarsu. To sannan kuma su manyan unguwa su ne da hankali da ilimi ta yadda za su iya attracting attention ɗin kowane matashi da yake unguwa, wajen jawo hankalinsa ya san menene shi, menene matsayin unguwarsa, menene san matsayin maƙwabtaka, me ya kamata a kula da shi wajen tsaro, me ya kamata a kula da shi wajen hasken lantarki da kuke, magudanan ruwa, wurin zuba shara, yaran ku da suke zuwa makaranta da ba sa zuwa. Ko da mutum bai da aikin yi, yana da amfani a cikin unguwa.
Haka ne. To ya za a yi a samu haka? Kaga maganan da nake kenan akan ya kamata in an kafa kwamiti, in so samu ne kowane sati, tunda akwai wannan Asabar, akwai Lahadi, kusan kowa yana zaune a gida. A cikin wayannan ranaku biyun ya kamata ya zama kowane sati ana zama.
Ko da ma sau ɗaya ne a sati 2.
Yawwa, sosai ma.
Kin ga sau biyu a wata guda kenan.
A tattauna a ga menene, tunda kana wurin aiki baka san me ke faruwa ba. An zo an zauna, a zauna a kaza ya faru, kaza ya faru, wani mataki ya kamata a ɗauka. To sai kaga abun bai sake ba. Kai akwai abun da ma akwai shugaba ne angon kamar mai unguwa, in kuka zauna kuka yi maganganu sai a kai gaban shi, sai a yi kuma abun da ya kamata.
Allah ya kyauta.
Amin.
Mu tafi wurin wani ma. Alo, salamu alaikum. Alo. To wannan ko ba ku shirya ba ne? Wannan ba a shirya ba. Eh, sai to ga wani ya kuma.
Sai mu je ina saƙonni Farida ki duba mana.
To wannan da ina jin ba daga ni ba ne.
Daga su da ke da.
Daga su ne gaskiya. Ga wani to ya kuma shigo, bari mu. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kai tsaye ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, da muke tare.
Kai tsaye kuna tare da Bashir mai kawai difan shekara.
Na'am, malam na fan shekara, sannu.
To gaskiya ne, na ji gaskiya abin da ake tattauna. Gaskiya ya kamata mutanen unguwa su ba da goyon baya akan wannan abin. Yawanci kuma kamar yadda kuka faɗa, yawanci gaskiya wasu 'yan kwamitin ma gaskiya da su ake haɗa baki ake wannan abin.
Na'am.
Saboda 'yan kwamiti wata ran misali lokacin da za a yi irin wannan satar, sai sun bar wajen ma, saboda a cikinsa akwai balagurbi, ana samun balagurbi a cikinsa, tunda in misali an samu irin wa'annan abubuwan ana rabawa da su su ma. Ya kamata gaskiya ake duba akan irin wa'annan abubuwa.
Gaskiya ne. Wai like jike.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya mai kawaidi. To kin je ta sabuwa fa.
Shi ne.
Lalle kan wata sabuwa.
Sabuwa mana. Allah ya kiyaye.
To Allah dai ya sa mu
To dan haka.
To ga wani saƙo nan?
Dama dole ya samu bara gurbi, sai haƙuri, shi ta ake tantancewa ai. Ba kowa za ku ɗiba ku zuba ba. Duk wanda kuka san cewa ba zai ba wannan gari ba ne ba nagartacce ba ne, to sai ku cire shi gaskiya, don za a samu matsala.
Haka ne. Akwai saƙo?
Na'am.
Wannan saƙon yana cewa, "Assalam anta Asma'u, barkanku da warhaka. Wallahi mu ma unguwar mu wannan matsalar ce take damun mu saboda rashin haɗin kan da ba a bayar ba wa 'yan bijilantin, wallahi ya sa wasu da dama fita daga ƙungiyar. Wallahi a kwanan nan satar ma ta ɓaci, haka aka dinga haura gidajen mutane, satar wayoyi da mashina. Wallahi sai dai Addu'a kawai yanzu. To.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ya kiyaye.
To, Allah ya rufa asiri.
Akwai kun ɗauko batu mai muhimmanci, domin ku akwai wata mata a unguwar mu, wallahi akan 'ya'yanta sai ta zage mutane sosai, kuma 'ya'yan ba su da kunya ko na miskala. To.
To kin ga masu goyon bayan 'ya'yansu ne waɗannan. Allah ya kyauta.
To sai wannan kuma.
In laifi suka yi ma ɓoye su suke.
Haka ne.
In an kama su kuma suke wai ai hannu aka samu su.
Eh. In suka ka Allah dai samu dace.
Akwai wannan ya ce ina cikin kwamiti na PCRC.
Na'am.
Amma wallahi da za mu ɗau aikin PCRC da muhimmanci da unguwanni sun zauna lafiya.
Haka.
Saboda aikin yana tafiya ne a matsayin wakilcin kwamishina na 'yan sanda. Sunana Husaini Inuwa Ɗorai.
Wannan gaskiya ya faɗa, gaskiyar magana. Kuma wallahi da za a rungumi wannan ɗin. Tunda ita ma hukumar ai an taimaka mata.
Haka ne.
Sosai kuwa.
Ai babban shine haɗin kai.
Eh. Da kuma duk wanda i laifi.
Me yasa da ba tsoron 'yan sandan ba ma ake?
Kai guda ɗaya sai kori mutum 20.
Yi da ka gani da rage.
Guda ɗaya tak.
Gudu fa ake da an gansa
To Allah bari ki ji, da muna yara ina ji Allah saka iya wata 2 a jere baka ga ɗan sanda.
Ta. Amma yanzu ga suna a kowace unguwa aiki ma ku yi tare.
Wata 2 a jere yanzu kuma dama kai awa 2 kuma sai abin ya fi na da yawa. To Allah ya kare mu ya kawo sauƙi.
Amin,
Amma dai ya kamata a ce yan unguwanni sun duba sosai wajen shigar da wayannan ayyuka, musamman ma na wannan saƙon na ƙarshe, ya kasance cewa ana rage su jami'an tsaron wani nauyin haka.
To ga wannan kuma. Salam Hajiya Asma'u, sannan ku da aiki. Wallahi muna jin daɗin aikin yan bijilanti, musamman yadda suke hana idan su bacci.
Madalla.
Allah ya zaunar da jihar mu lafiya da ƙasa baki ɗaya. Sako daga Abba Tabgai. Salau.
To, ai shi kenan, mara kobo ya sha kiɗa. Allah ya kyauta. Wato ke kuwa.
Ya sha.
Wallahi.
Ya sha baki kenan.
Kaga ana gane muhimmancin wayannan masu aikin bijilanti in.
Gaskiya ne.
An san irin ƙoƙarin da suke yi.
A suna ƙoƙari.
Gaskiya.
Yanda ba a tunani suna ƙoƙari.
A suna yi fa gaskiya.
Sai dai kamar yadda mai magana na baya da ya ce ba a rasa bara gurbi.
Ana yi ba
Kuma dama wani lokaci idan ko da akwai bara gurbi ma, idan masu gaskiyar suka yi yawa, ai rana dubu ce ta ɓarawo.
Guda kuma Mallakan mai kaya.
takta mai kaya idan Allah ko ba haka ba. Allah ubangiji shirye da mu hanya madaidaiciya. To mu tafi nan din dai koya muke ciki.
Eh, mu je ɗauka waya.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, barka da shigowa.
Malam Amin, barka da wannan lokaci tare da Asma'u Sadiq Baby Rice.
Muna godiya gaba ɗayan mu.
Alhamdulillah, suna na Mubarak MK Sheka, jagoran yan goma na jihar Kano.
To
A babu shakka a garin gaskiya wannan batu haka yake. A musamman mu ma nan muna da irin wannan matsalar a yankin mu, musamman na Sheka. A za ki ga sau tari ana kafa irin waɗannan ƙungiyoyi na kwamiti. Amma saboda cikakken haɗin kai da ba a ba wa waɗannan kwamitin, daga baya sai ki ga ɗaya bayan ɗaya suna janye jikinsu.
Gaskiya.
Ƙarshe a koma cikin matsaltsalin da ake fuskanta kamar a baya sakamakon kafa waɗannan kwamiti. A kwanan nan akwai wani abu da ya faru, irin rashin haɗin kan shi ya jawo abin da ya faru. Kusan an kama ɓarawo ne ya shiga gidajen mutane, amma me, saboda wannan rasa 'yan kwamitin da aka yi, akwai waɗanda sun ga wannan ɓarawo amma
Subhanaka. Mubarak.
Layi ya
Na'ura ce ta maka ba ni bane gaskiya.
Haka ne.
To Allah ya kyauta, kin ji fa. Kuma dama akwai wannan shi ma abin dubawa.
Haka ne.
Dorewar ƙungiyar shi kwamiti ɗin, dorewar ta ba wai girin girin ba aka fata kina so ina so Eh, to ta tabbata ta ɗore.
Ba girin-girin ba ta yi mai ba? Haka ne.
Idan ta tabbata ta ɗore.
To ai ɗorewa tana gurin mutanen unguwa.
Jama'a unguwa.
Cikin unguwa.
Eh, wanda su dan taimaka da dan wasu abubuwan kunji mun ji.
To
In sun yi Yawwa.
Eh wallahi ko dan na fiye watan nan ma.
Kin ga anta Asma'u, maganan da nake na batun dore wannan, kin ga maganan zama sati satin nan yana ɗaya daga cikin abun da zai sa kwamiti ta ɗore.
Haka.
A ɗaɗɗaure a rinka dan tattauna
Masu akwai sai rinka ɗan bada wani
In an tattauna nan ne za a yi magana.
abubuwa. Eh, kuma an fitar da mafita?
Eh.
A rinka abun duk abun mafita.
Yau a ɗan coci ce sabuwa, kai ma kana da dama ka zo ka bayar.
To.
Eh, dan uniform ne ka zo ka ce gashi
Ka bayar dan wani suna ma zai gashi kuɗi kwa sha shayi da daddare dan kaza duk Sai kaga sun ƙara ƙaimi, sun
sosai.
Shine maganar gaskiya.
ƙara ƙwari. In wani abun aka sa aka ce duk wata a rinka ba da 500 ko 1000 ku bayar me a ciki.
Shine maganar gaskiya.
In ma baka bayar ba nawa zaka kashe a wata?
Ka bayar din ma bari ki ji, a cikin waɗanda suke masu aikin akwai wanda kuma ya fi ƙarfin wannan din ba zai karɓa ba, kawai shi dai ya sa kansa ne shi ma a taimakawa unguwa.
Na'am.
Amma ko da misali nawa nawa za a bayar, shi zai haƙura da nasa iyafi. Akwai irin su da yawa masu son taimaka, akwai wanda kuma yana so eh zo ya shigo din, amma yanda zai ɗauki ɗan nauyin rayuwarsa ta yau da kullum, misali idan za a yi yawon dare, ka yawo da yunwa ne, eh a kaga ko dan abin nan biskit ka dan saka ko dan biredi.
Yawa, kuma ko mutum ya fi ƙarfin shi, ai kyautatawa ne zai ji daɗi.
Gaskiya ne, to Allah ya rufe asiri.
Amin. Ga wani saƙo nan.
Ya ce me?
Assalamu Anta Asma'u. Ni kaina na san wani a gidansu ba mai tsawatar masa sai wani kanin babarsa, shi kadai yake iya tsawatar masa. Ni gaskiya na ɗaura hakkin akan iyaye saboda san 'ya'ya yayi yawa. Sako daga Abubakar Kabir Gezawa.
Gaskiya lalle ai ba a ce kar ku so ƴaƴanku ba, amma dai
To, to, amma ɓangaren laifi a tsawatar musu kuma a ba da dama ma wasu ma su tsawatar musu.
shi ne magana ta gaskiya. To gyara kayanka dai baya zama sauke ma.
Za su sauke mu raba.
To Allah ya kyauta ga wasu.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Hajiya Asma'u Sadiq da abokan aiki, fara alkhairi a gare ku.
Muna godiya gaba ɗaya.
Sai tsaye sunana Usman Abdulaziz, na kira ku ne daga nan unguwar Kinshama.
To Malam Usman daga Tinshama.
Ana kai to alhamdulillah, gaskiya waɗannan 'yan kwamiti da suke ba da gudunmawa a unguwa matuƙa da gaske suna ƙoƙari.
Haka.
To amma kuma sai dai idan ana tsara a ringa duban bakin gatari, akwai waɗansu matsaloli da suke afkuwa a cikin waɗannan 'yan bijilan.
Na'am.
A kowane lokaci da zama cewar mai kuskure ko mai wanda ake zargi da laifi an kama shi. To wani lokaci suna da yawan sauran ɗaukar doka a hannu, wani lokacin ma sai da cewa har ta kai ga yin an rasa rai ko kuma an rasa wani sashi na jiki. Ya kamata a ce zaman da cewa suna ɗan kiyayewa idan an kama da ake zargi da wani laifi, su daina gaggawar dukan su ko kuma su dinga mishi wani mummunan laifi, wanda a riƙe shi a miƙa shi hannun jami'an tsaro na 'yan sanda, wani su suke da aiki na bincike domin sai bincike in mai laifi ne su gurfanar da shi a kotu, kuma sai laifi su shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ina fatan Allah Ubangiji saka mu da kuma Allah ya taimake ku.
Gaskiya.
Suna Usman Abdullahi daga nan Gwadin Jawo.
Muna godiya Usman daga Tinshama.
To amin, muna godiya.
Kin ji wata kuma ma.
Kuma eh, ai ba daidai ba.
Wallahi ɗaukan dokan a hannun shi kuma da na sani.
Ai ɗazu kusan maganar da aka fara yi kenan.
Allah dai ya sa mu dace, ga lokaci yayi, sai dai gobe mu dora.
Allah ya kai mu.
Lalle kuwa Allah ya sa mu kai da rai da lafiya.
Amin amin.
Amin ya Allah, lokaci babu ya.
Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiya da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Masu juna biyu su ma Allah ya sauke su lafiya. Masu neman aure maza da mata Allah ya ba su mazaje na gari da mataye na gari. Masu neman ƙari kuma inda alkhairi Allah ya tabbatar, in kuma aka san haka ne Allah ya mayar musu da mafi alkhairi, ya ba su zama lafiya da iyalansu duniya da lahira. A madadin shi Aminu Ahmad Abbas da kuma abokin aiki Malama Farida Bello.
Assalamu alaikum.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
To Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Bauchi da Maiduguri Universal gida-gida da na shirye shirin nake cewa ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM murya zamani.
Dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara, domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala rediyo ake yin shirin wannan.